أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin jalabi. Sirrin jalabi wanda yake kawo alkhairai sosai, yana kawo manyan-manyan kuɗaɗe da yardan Allah. Yalla ko kai ɗan kasuwa ne, ko kana aikin gwamnati, ko kana harkar kwangila, dan Allah ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirrin, za ka yi farin ciki bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun dabino, ana samun dabino kamar gwangwani biyu ko uku, dabino kamar gwangwani biyu ko uku. Idan ka samu wannan dabino, sai ka tara yara. Idan ya zamanto ko a wani makaranta ne, ka dai tara yara, ko yaran anguwa ne ma za ka iya tara su, sai ka baje wannan dabino a gabansu su yi ta ci, amma suna cire wannan malafa na kai ɗin nan, a dinga ware maka shi kuma da ƙwallon dabino. Suna cire malafan nan kuma da ƙwallon suna ware maka su. Ina fata an gane. Wannan hancin dabino kenan. Wannan hancin dabino kamar malafan nan, sai ana tara maka su kuma da ƙwallon. Idan suka gama cinye dabino din, inda aka gama cinye da baki ɗaya, sai ka kwashe ƙwallon kuma da hancin dabino. Sannan sai ka samu kuɗi, wato kuɗi mafi girma a ƙasar ku. Misali yanzu kamar ƙasar Najeriya, 1000 shine babban kuɗi, babban kuɗi na ƙasar ku shine zaka samu. Idan ka samu wannan babban kuɗi na ƙasar ku, sai ka haɗa da wannan ƙwallon dabino ɗin nan kuma da hancin, sai a dake shi, a dake shi sosai. Wannan takardar zai iya kasance ba zai dake, sai ka samu ka dake shi. Za ka iya dake takardar a kan wato dutsen niƙa, dutsen niƙa. Idan ka dake shi, sai ka juye shi a cikin turmi, sai ka dake. Kuma idan ka samu turmin ƙarfe, turmin ƙarfe shine zai iya dake shi yayi lukui-lukui sosai. Na'am, idan ka gama dakewa, sannan sai ka samu sabulun Ghana, sabulun Ghana, sai ka zuba shi, ka juye shi a ciki. Idan ka juye sabulun Ghana, sai ka kirɓa, ka kirɓa shi, ka haɗa su sosai. Idan ka gama haɗa su, duk sun shiga, duk sun haɗu da juna, da sabulun da abin da ka haɗu da ke duk sun haɗu da juna. Sannan sai ka samu turaren Bintu Sudan guda ɗaya, sai ka juye shi a ciki, sai ka kara haɗa su, ka haɗa sosai, sai ka zuba shi a cikin farin roba. Ka ringa yin wanka da shi kafin ka fita wajen kasuwancinka. In dai aiki kake yi, kafin ka fita wajen aikinka kana yin wanka da shi. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, zaka sha mamaki yadda zaka ringa samun manyan kuɗaɗe, zaka samu alkhairi sosai insha Allah. Ko sana'an hannu kake ko kasuwanci kake, zaka ga yadda kowa yana so ya yi harka, ya haɗa harka kasuwanci da kai, kowa yana so ya yi ciniki a gurinka da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai, da Allah a yi ƙoƙari a aikata shi, Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu akan number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya sa mana ijaba cikin sa kuma ya karɓa mana albarkacin Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.